A cikin ministocin da muke da kwai a Nijar, wani minista ne yake aikin shi yacce ya kamata? Sannan kuma wani minista ne ya fi kowane minista aiki a Nijar? Sannan wani minista ne ya kamata a ce ya yi aikin shi yacce ya kamata a cikin halin da muke ciki a yanzu a matsayin ƙasar mu ta Nijar? Yau wannan ita ce magana da za mu tattauna a kan ta. So idan kai farkon zuwa ne wannan channel ɗin namu, ka tabbatar ka danna mana subscribe, like domin samun ci gaban bidiyo irin wa'annan. Mun gode ƙwarai da gaske. Sannan kuma like yana ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku wasu bidiyo irin wa'annan. So tun bayan juyin mulki dai, gwamnatin CNSP, wato gwamnatin mulkin sojan Nijar, ta caccanja wasu abubuwa da dama da kuma wasu mukamai da yawa. Ta rushe duk wani mukami da ake da shi da can a baya na mulkin siyasa, inda ta maye gurbin su da nata, kama daga gwamnonin jihohi da kuma 'yan majalisu da kuma majalisar mashawarta, sannan kuma da ma duk wasu matsayoyi da irin nasu matsayi matsayi dai banda sarakan gargajiya, duk an caccanja wasu, ba su ba ne a kai su, an maye gurbin su da wasu. To amma wa'annan mutanen da aka sa suke wakiltar al'umma, suke aika a ɓangare daban-daban. Kun san gwamnati ba ta iyawa, dole sai da ministoci. Idan ɓangaren tsaro ne, dole a ɗora ministan tsaro wanda shine zai rinka kawo gwamnati bayanai, shine kuma zai je abin da ya kamata a matsayin wakilin gwamnati. Idan kuma harkar kasuwanci ce, akwai ministan kasuwanci wanda shine shi ma zai je ya kula da harkar kasuwanci, ya zo ya ba gwamnati labarin abin da yake faruwa a ɓangaren kasuwa. Idan kuma harkar abin da ya shafi noma ne, nan ma ana ɗora minista na noma wanda zai zo ya rinka ba wa gwamnati bayanai akan harkar noma. Kuma idan har ma harkar wajen hulɗa da ƙasashen waje, shi ma wannan ana saka minista mai kula da harkokin waje na ƙasashen waje. Akwai kuma ministan, ga sunan dai ministoci, kowanne da aikin shi daban-daban. A yanda shugaban kasa shi a matsayin shi na shugaban kasa zai ɗora wakilan shi ne wanda za su rinka duba mishi abubuwan da yake wakana a cikin kasa. Kuma ministoci su ne masu kula da duk ɓangaren da aka ba su na ɓangare kaza. Aka ce kai ministan kaza ne, to kai ne za ka kula da wannan ɓangaren, kuma kai ne za ka yi wakilci gwamnati a wannan ɓangaren. To a wannan ɓangare, idan har gwamnati bata zaɓo ministocin da suka dace da ayyukansu ba, to fa a nan ake ta samun matsaloli a cikin gwamnati. Duk gwamnatin da aka kafa a kowace ƙasa ne, in dai har bata mori ministoci da kuma wakilan gwamnati da kuma 'yan majalisu na kirki ba wanda za su rinka bata shawara, da kuma ministocin da za su rinka aiki na gaskiya, to a wannan ɓangaren fa za ku yi ta samun matsala. Kuma za ku ga gwamnatin ku tana da niyya ta kirki, amma kuma waɗannan wanda suke ƙarƙashin ta sun hana ta ta yi aikin da ya kamata wanda zai sa ƙasar ku ta ci gaba. Domin ko su wannan ministocin dama wasu su daga ciki wanda ake ɗorawa ba su san menene aikin su ba. Za ka je ka karanci harkar lafiya, irin misali ka karanci harkar likita, sai a zo a kai ka ɓangaren noma. Ka karanci harkar tsaro, sai a zo a ɗauke ka a kai ka harkar likita, a ce kai ministan lafiya ne. So kun ga wannan abubuwan shine yake kawo mana matsaloli sosai. Wasu kuma ministocin dama munafukai ne, wasu 'yan siyasa ne wanda da can an yi mulkin siyasa da su, su ne aka sake dawowa da su, aka zo aka sake maida su a matsayin ministoci, kuma suka nan suke sa ƙasar mu tana komawa baya, kullum ba ma ci gaba. Yanzu bari mu fara misali da ministocin wasu da suka yi aikin su a ciki daga cikin su. Su ministoci irin na ministan al'adu da wani ministan mai su, wannan ba a magana su, tunda dama mu ba abu ne da muka ɗauka da muhimmanci ma, saboda bai ma kamata ba a ce wani a wannan lokacin da muke ciki a ce an ɗauki wani ministan al'adu da wani muhimmanci ba irin wancan sosai, tunda al'ada ba addini ba ce. Kuma an ce dai al'ada tana nuna wane ne kai, amma kuma bai kamata a ce ita ce maka ba muhimmanci fiye da komai ba. So wannan su irin su ba ma magana da su. Maganar da muke akan ministan tsaro, so ministan tsaron Nijar shi ma gaskiya wanda aka sa a wannan ɓangaren a wannan muna gani gaskiya yana dan ƙoƙari, ba laifi gaskiya, tunda harkar tsaron Nijar yanzu ba irin na baya ba ne. Lokacin siyasa an samu ci gaba ƙwarai da gaske, kama daga bayanan sirri da kuma abin da ya danganci harkar tsaro dai ana samun ci gaba, tunda wani lokacin za ku ga a harkar bincike akan hanya za ku ga an kama abin da ba za ku taɓa tsammanin Nijar ce ta kama shi ba. So kun ga wannan abu ne gaskiya mai muhimmanci sosai. Ko kuma wani abu zai faru na rashin tsaro, za ku ga Nijar ta samu bayanan sirri kuma ta fito ta fallasa shi. Abu ne da mu samu gani da ba wanda Nijar da ba ta yin shi, amma a yanzu an samu ci gaba a wannan ɓangaren ƙwarai da gaske, kuma muna jinjina ministan tsaro a wannan ɓangaren nashi. Sai ministan kasuwanci. So ministan kasuwancin Nijar, a yanzu aka ce muku akwai ministan kasuwanci a Nijar, dan Allah za ku yarda da cewa akwai ministan kasuwancin da yake sa kasuwanci ya ci gaba a Nijar, ko kuma yana so matasan Nijar su yi kasuwa cikin kwanciyar hankali? In kuwa kula, za ku ga ministocin da aka wannan ministan da aka dora na kasuwanci, babu abin da yake wa 'yan kasuwa illa ya dora musu haraji. Ya san dai ya ce yau an saka muku haraji kaza, za ku biya kaza akan kuɗi kaza, yau an ɗora muku haraji, amma bai san bai kawo wani tsari na kasuwa wanda zai ce wannan shi zai tallafa wa matasa, ko kuma a yi wani kasuwar daban ma a kafa ta ta wani ɓangaren a zo a buɗe. Sannan kuma a yi maganar ma shiga da fice na ƙasashen waje. Yau a Nijar in ka ɗauko kaya daga ƙasar waje ka taho da shi, ɗan ƙaramin abu za a zo a ɗora maka kuɗi mai yawa, a ce maka duwan je za ka biya, sannan ka zo ka biya wani In ka zo kana da shago, a ce ka biya mairie, sannan ka biya M4. Kai, ga sunan dai abubuwa dai wanda ba sa lissafuwa ma, wanda ministocin mu su banda ƙara wa 'yan kasuwa takura. A yanzu nake faɗa muku, wallahi a juyin mulkin nan da aka yi da kuma lokacin Bazoum da lokutan na siyasa, in na gaya muku mutanen da da manyan 'yan kasuwa ne suka karye, suka ma daina kasuwancin kwata-kwata, suka koma leburanci, wallahi suna da yawa. Kuma a lokacin da aka juyin mulkin nan, lokacin da muka samu matsin tattalin arziki, lokacin ministan da aka zo aka dora, maimakon yayi abubuwan da ya kamata, kawai sai ya zo yake ƙara dora dokoki akan na dama. Maimakon a samu sauƙi, sai ake samu gashi nan kullum baya muke ci, kullum baya muke ci a harkar kasuwanci. Har yanzu babu wani ci gaba, babu wani tsari da ministan kasuwanci ya kawo wanda za ku ji daɗin shi a matsayin ku na matasa, ku yi kasuwa, kasuwar ku ta kawo muku riba. Kuma mutanen Nijar da yawa wasu suna da damar yin kasuwanci, amma kasuwancin babu riba, saboda ribar da ka samu sai ku kasa ta. In a riba guda 100, kai zaka ɗau 30, gwamnati ta amshi 70. To ina riba take? Kaga kenan a ciki zaka fudda wahalar ka da kai, a ciki zaka fudda abincin da zaka ci, a ciki zaka fudda iyalan, abin da zaka riƙe iyalanka da shi. To kenan kaga babu riba, kenan dole ka daina yin kasuwanci, saboda duk kullun ƙara abubuwan da ake ma suna ƙara ci. Kuma ko yanzu maganar da muke muku a Nijar, wallahi in zaka yi kasuwa an ƙara wasu dokokin wanda dama can babu su, kuma kashe 'yan kasuwa ne suke. Wannan babbar matsala ce ba ƙarama ba. Sai mu dawo kan ministan harkar noma. So ministan noma shi ma gaskiya wannan a wannan ɓangaren, wannan shekarar da ta gabata da shekarar da muke ciki da kuma shekarar ta gabata, mun ga ƙoƙarin shi ƙwarai da gaske, yayi aiki ƙwarai da gaske, tunda a ɓangaren noma gaskiya ba laifi, an samu ci gaba. Sun samar da irin shinkafa wanda zai maka baka damar kai noma ko da wurin da babu ruwa ne sosai. So kaga wannan abu ne na ci gaba wanda shugaba minista ne, kuma minista ne an ga yayi aiki. Wani minista ne da ya ƙoƙari ƙwarai da gaske, mu ma talakawa mun gani kuma mun ga ya kawo ci gaba gaskiya a harkar noma. Duk da ba wai Nijar duka ba ne, dama ba a yin abu lokaci ɗaya, amma a wannan ɓangaren ya yi ƙoƙari samar da iri. Dama samar da dabarun noma shine ake so a samu a ci gaba. Sai ministan shugaban ministan harkokin wajen mu dai, mai kula da mutanen Nijar da suke waje, mai kula da matsalolin 'yan Nijar da suke ciki, wanda in kuka kula kuka ga shi wannan mutumin kawai ba shi da wani aiki sai yawo, ba wani aikin da yake yi. Kai ko a ina kake a matsayin ka na dan Nijar, bai ma damu da kai ba, ba ta kai yake ba, saboda shi kawai dai yana matsayin shi na minista dai, yana ci da gumin ku, ya shiga waccan ƙasar, ya shiga waccan ƙasar, ya je inda ya ga dama, ya ci abin da ya ga dama, ya je ya hau ya kwana a hotel din da ya ga dama a matsayin shi na wakilin na ministan harkokin wajen Nijar. So wannan da Allah a cikin ku 'yan Nijar, wane ne zai lissafa min wani aiki da ya yi muhimmi, ko kuma wace alaka ce ya je ya kullo da wata ƙasa muhimmiya wanda za ta kawo Nijar ci gaba, ko kuma wani abu ne ya yi wanda mutanen Nijar da suke ƙasashen waje za su ji daɗin shi? Wani tsari ne ka wanda 'yan ƙasashen waje suka ga samu sauyi a ƙasar Nijar? Kun ga wannan ba shi da amfani kwata-kwata, ba wani aiki da wannan, shi ma ya canji ma a canza shi. Sai harkar lafiya. So ministan lafiya shi ma gaskiya yana nashi ƙoƙari, duk da dai bai yi wani ƙoƙarin da za a ce na a zo a gani ba. Shi ma dai ɓangaren shi ana nan ne, ana na a wajen jiya ne dai, amma dai gaskiya ba laifi, an yi ƙoƙari, saboda umarnin da gwamnati take ba da ne ma ake wasu abubuwa. So kun ga wannan shi ma gaskiya yana ba da ƙoƙari nashi iya bakin ƙoƙari. Sai ministan ilimi. Shi ma ministan ilimi dai to ba za mu ce komai ba akan shi, amma kamar dai ba wani canji ba, a samu wani canji ba dai har yanzu gaskiya, irin na da ne. So kun ga wannan ministoci ne wanda suke muhimmai, wanda ya kamata a ce gwamnati ta ruka duba su, in ba su yi aiki ba a cire su a maida su wani matsayin. Kuma in kuka lissafa kuka ga ministocin da muke da su da wasu manyan masu mukami, dukkan su manyan 'yan tarayya ne na da, wanda dama suna riƙe da mukamai a lokacin gwamnatin baya ta Muhammadu Isu. Yanzu sai aka maido su aka ba su mukamai. Sai kuma yi magana akan ministan mu na makamashi, wato na ji ma an ce mace ce dai ita ce ministan makamashin Nijar a ɓangaren man fetur, a ɓangaren wutar lantarki kenan. So da Allah, a ɓangaren wutar lantarki ma 'yan Nijar, ku gaya ma mutane gaskiya tsakanin ku da Allah, yanzu a halin da muke ciki a ƙasar nan, akwai wani wanda zai ce yana jin daɗin ministan wutar lantarki? Kama daga tsadar wutar lantarkin da kuma rashin ta, da kuma babu wani tsari da suka kawo ma da ta kawo ma a matsayinta na minista wanda za a ce gashi an yi shi kai tsaye zai kawo mana ci gaba a ƙasar mu na Nijar. Ga program ɗin nan da aka fara wanda ake so a karasa shi na Barrage Kandadji, sun ma ajiye magana shi, ba ta shi take ba. Ita ta zo tana mutane kame kame kullum, sai dai ta zo ta yi muku surutu. Kullum mutane suna koka ga matsalar wutar, ga kuma tsadarta, ga in kana so kai gashi nan dai sai a hankali. Kun ga wannan ita ma dai minista ce wanda ga ta nan dai kawai kusan an yi ta ne dai tana amsa sunanta na minista, sai dai ta zo ta yi muku jawabi a Télé Sahel, mun yi kaza, mun yi kaza, abin da duk abin da ta faɗi ma kusan kaso 90 gaba ɗayan su babu gaskiya a ciki, ɗaya ne zaka samu gaskiya, kuma kawai shine jawabin da za ta yi wannan, amma aiki a ƙasa babu shi. Yau shekara 2 kenan ita ma tana nan, amma ba za mu ce ga wani sauyi da aka ba, tunda har yanzu sababbin wutar da muke da su a Nijar wanda suke ba da wuta, babu ɗaya da aka yi lokacin mulkin soja. Sola ce Bazoum sai da ya ƙare ta tukunna aka mishi kure ta, kawai buɗe ta aka yi. Wannan injinan da Morocco ta ba mu na kyauta su ne aka ƙara su. Wannan aikin minista ne?
Morocco ce ta ce ta bamu kyauta, ita ma dan tana da wata buƙatar ta, kuma daga can ta turo injiniyoyin ta suka kafa abun ma, sai da ta ƙare ta ce tana buƙatar a saki Bazoum, saboda dama tana da wani interest ɗinta ne ta zo ta saka. So kun ga matsalar da muke fama da ita shine ministocin da muke da su a Nijar da yawan su wasu na lokacin mulkin tarayya ne, lokacin Muhammadu Isu sun yi mulki da Muhammadu Isu dama can suka zo, aka zo aka sake maida su. Gwamnatocinmu da yawa na yanzu suna duba wai shekarun da mutum yayi yana mulki ne, ai yana da gogiya a ɓangare kaza, ya shekara kaza a waje kaza, kawai sai a ɗauko a ɗora shi. Kuma dama shi mugu ne, ba ta mutane yake ba, shi ta kanshi yake, ba wai ta ku talakawa yake ba. Kuma kar ku manta, yanzu wannan wanda suka shafe shekarun nan suna aiki, ya ku rinka amfani da tsufan su kuna ganin za su kawo muku ci gaba. Wani wanda yake da tsohon tunani bai ya taɓa kawowa tunanin ci gaba a wajen ku. Yanzu ministan sadarwa ma na ƙasar mu, dan Allah in yana da tunanin ci gaba ya bar matasa a halin da muke ciki? Wallahi da kuka ga rashin sana'a da rashin wasu ayyukan yin da yawa, akwai matsalar sadarwa a ƙasar mu. Shi yasa ga ko kasuwanci kake baka wata kasuwa ta kirki. Amma yanzu yanda kasuwa take da ci gaba a ɓangaren online, a ce ministan sadarwar mu yayi ƙoƙari ya kama mana réseau mai ƙarfi, wallahi matasa ba a san dimbin matasan da za su samu aikin yi ba. A ce an sauƙaƙe tsadar mega data, ta yi sauƙi, mutane suna sayanta da arha. Kuma wallahi yanzu ne za ka ga ɗan kasuwa wanda suke online da wanda suke content creator nan, za ku kuna suna samun kuɗi sosai. Amma abin takaici, wa ministan sadarwa ne yana nan kullum sai dai ya ɗora doka, an hana mutane su faɗi kaza, an hana mutane su faɗi kaza, amma ba abin da zai yi. Kawai shi dai burin shi dai shi an ɗora shi kan mulki kawai ya faɗi doka, amma ba wai ya yi wa mutane aiki ba. So kun ga me amfanin su wannan mutanen? Dukkan su wasu 'yan mulki ne na da can wanda sun yi mulki dama, sun san sata, sun san me aka zo aka maida su kan wurin. Ba abin da suka iya sai sata, ba za su muku aiki ba, ba su da wani tunani, tsohon tunani ne a kansu. Abin da kuke da ake tunani shekara 40 da ta wuce, su haka nan suke tsarin mulkin su, ba sa kawo ci gaba kwata-kwata. Ku duba ku ko a ɓangaren takardu mana da Allah, ku ga yadda muke har yanzu muna nan muna baya. Ka duba Mali ce da Burkina muke tare da su, amma Burkina saboda suna da matasa wanda suka san menene ci gaba a duniya, nan da nan daga an saka abu ga sun kaddamar da shi sun yi shi. Amma mu Nijar sai a saka abu a shekara 2, a shekara ana fama, babu alamun fitowar shi, babu alamun yin shi, kawai zancen a takarda ne yake. So kun ga kenan wannan wakilan da muke dorawa wanda suke zawa suna yi mana karerayin wannan, wasu su wallahi dukan yan mulkin siyasa ne aka maido kan mulki, suka zauna suka hana gwamnati ta yi aikin ta, ita kuma gwamnatin ta ƙyale su suke tafiya a haka nan, sai a zo a yi ta bayanan da wanda ba a yi ba. Shi yasa ga har yanzu muna samun sabanin ra'ayi a wasu abubuwan. Wallahi Allah dai ya samu dace, shine fatan da za mu yi. Muna yi kuwa fatan alkhairi, kuma ba ma kin wani dan siyasa dan shi ba ma san shi. A in bai yi wa Nijar aiki ba kawai ba ma san shi. In yayi aiki za mu faɗa gaskiya. Kuma ba wai muna kushe gwamnati ba ce wanda take kai, muna yaba da gwamnatin da take kai, kuma mun yarda tana aiki, amma na kasanta wanda suke tare da ita su ne suke hana gwamnati da abin da ya kamata a halin da muke ciki a yanzu a ƙasar mu. Muna buƙatar gyara a wannan ɓangaren. Duk ministan da aka ga bayya aiki a cire shi, a kawo wani wanda zai yi. In ka san baka san menene ci gaba, kuma gwamnati ta rinka dama da matasa, tunda ni na ga har yanzu duk wannan ma'aikatan da ake da su manya manya na har yanzu duka wasu su ba matasa ba ne, daga mai shekara 60 ne abin da ya gaba, mai 50 ma dukansu. So kun ga kenan wannan muna da buƙatar gyara a wannan ɓangaren, kuma muna yin magana ne dan a gyara. So Allah ya sa mu dace, muna yi kwa fatan alkhairi, mun gode sosai ku.